Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna Ƙasar Hausa. Mai sauraro na da damar bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook @KasarHausa, Twitter @KasarHausa, Instagram @KasarHausa, Telegram @KasarHausa da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu mai suna ƙasarhausa.com. Sannan mai sauraro, a yau za ka ji dakarun sojojin saman Najeriya sun yi lugudan wuta kan mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram, inda suka hallaka su da yawa daga cikinsu a Banki da ke jihar Borno. Ruwan wutan da aka yi wa 'yan ta'addan a jiragen yaƙi tare da kulawar sojojin ƙasa sun ƙaddamar da aikin ne da suka yi nufin ragargaza mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram, kuma an yi nasarar hallaka su kamar yadda hukuma Abama ta jihar Borno ta bayyana. An tattaro rahoto ya nuna cewa ƙungiyar Boko Haram ta fuskanci matsanancin rashin mayaƙan sojojinta a farmakin da aka yi a ranar Juma'a 27 ga watan Oktoba a yankunan Darma da Mayanti, duka a yankunan da 'yan Boko Haram suka fi ƙamari. Wata majiyar sirri da ta sanar da Zagazola Makama cewa an ƙaddamar da lugudan wutan ne a ranar Juma'a bayan bayanan gamsassu da aka samu waɗanda suka bayyana cewa akwai 'yan ta'adda masu yawa a yankin. 'Yan ta'adda, kamar yadda binciken Zagazola Makama ya nuna, suna ɓoye ne a yankunan Bula, Gori, Kote, Dangalo, Kulo, Gomna, Bulawere, Garje, Wuto da ƙauyukan Mardona, duka a yankunan yankin Kamaru. Bama-baman da jirgin saman Najeriya wato Super Tucano suka kai sun yi nasarar rugurguza rukunan mayaƙan 'yan ta'addan wadda suke ɗauke da manya-manyan motoci ƙirar Hilux. Ya ce 'yan ta'addan da suka yi ƙoƙarin tserewa duka an hallaka su da taimakon sojojin ƙasa. A yayin aikin ne bayan amfani da rahotanni daga bayanan sirri da ke nuna cewa yankin yana ɗaya daga cikin wuraren da mayaƙan ke amfani da su wurin yin taɓargazarsu. To, Allah ya ƙara tona musu asiri. A madadin abokan shirin namu, Malam Kabiru Kebi, Malam Adamu Sa'id, ni Awwal da na shirya na gabatar nake ce mana saduwar alkhairi.